To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. IVF shine in vitro fertilization, wato artificial fertilization ne, ba natural ba. Hanyar shigan juna jikin mace akwai hanyoyi manya biyu. Akwai natural. Natural shine na alaka tsakanin mai gida da iyalinsa ba tare da wani mutum ya shaida me ke faruwa ko ya shigo tsakani ba. Wannan shine natural fertilization. Akwai artificial fertilization, shine inda ainihin likita ke shigowa tsakanin miji da iyali, a ɗauki wani sinadarin halitta a jikinta da a jikinsa, sai a gwama su don a samar da ɗa. Majma'ul Fiqhil Islami, wato Islamic Fiqh Council da ke Jidda, wanda take na ƙarƙashin OIC, a cikin jerin gwanon fatoyinsu a cikin Mujallatul Majma, a volume na 3, section na farko, matsala ta 423, sun yi bayanin wurin da IVF yake halatta da kuma inda yake haramta. Bayani akan IVF in summary shine yadda ake yi a ka'ida, likita ne yake taimakawa namiji da mace da ba su da haihuwa su samu haihuwa. Wannan shine babban abin da ake sani a cikinsa. Amma wasu sai suke wuce gona da iri ta ɓangaren da namiji da mace, amma saboda ba su son wani nau'i na wahala, sai su ce a ciro sinadarin halittanta da nasa a hada, sai a saka a cikin test tube, sai a samar da ɗan da yake cikin wannan kwalba ɗin ko kuma ya da ke cikin kwalba. Ba su buƙatan su wahala. Malamai suka ce a ƙarƙashin Majma'ul Fiqhil Islami, suka ce in ya zama miji da mace ba sa haihuwa ne saboda larura, an yi an yi shekaru da dama Allah bai ba su haihuwa ba, kuma suna sha'awan haihuwa, suka ce a yi IVF, in vitro fertilization, don su haihu, a nan halal ne a Musulunci. Amma gabanin nan su kiyaye, da wanda Allah ya hana haihuwa, da wanda ya ba wa 'ya'ya maza duka, da wanda ya ba wa 'ya'ya mata duka, da wanda ya ba shi haihuwan maza da mata, dukkaninsu jarrabawa ne a wurin Allah. Don Ƙur'ani ya ce: "Lillahi mulku samawati wal ardi ya khluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur", ko am yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wannan cikin Suratu Shura, aya ta 49. Sai suka ce dogaro da wannan aya yake bayyana mana a fili cewa Allah ya ce yakan ba wani mata zalla, duka 'ya'yansa mata ne, shida, bakwai, takwas. Wani sai Allah ya bashi maza, bai ma da 'ya mace. Wani kuma sai Allah ya haɗa masa maza da mata, irin yadda ya haɗa mun ni da Alaramma, duka muna da 'ya'ya maza, muna da mata. Da kuma na san da dama a masallacin nan Allah musu baiwa da maza da mata. Wasu kuma Allah sai ya ce zai sanya su juya, ba sa haihuwa. Yadda ake IVF, ana ɗaukan wani injection ne, sai allura, sai a yi wa mace. Wannan allurar sai ta riƙa stimulating ovary nata, sai ya riƙa producing eggs da yawa. Kamar yadda su Majma'ul Fiqh Islami suka kira wani likita ya cikakken bayani a kai, sunansa Dr. Usama Saleh, shine head of test tube baby na Shifa Hospital. Saboda duk matsalar da ke da alaka da likitanci a Musulunci, ba a so malami ya yi garajen amsawa sai ya kira masana na hakikan abin sun yi bayani. In engineering ne, karka shiga harkar sai ka kira masana da suka san harkar sun yi cikakken bayani, ka yi tambayoyi sun amsa maka. Idan abu ya shafi harka ce ta geology, ko ya shafi crop production, ko ya shafi agric economics, ko ya shafi law, a ka'ida ba a so garajen magana na addini har sai masana wannan ɓangaren sun yi cikakken bayani, malam ya fahimta tukuna, sai duba mai hukuncin Allah a kai. Shi yasa irin su Majma'ul Fiqh Islami, su Rabitatul Alami Islami, irin su Majalis na Mufti Diyarul Misriya da makamantansu, zaka ga ba a taba magana akan matsala ta zamani sai an tara malamai, an tara masana abun a duniya sun yi cikakken bayani, malamai sun yi ta tambayoyi, an wuni ana yi, sai tukuna a ce to malamai su duba matsalan a addinance. To cikin bayanin da ya ce, allurar da ake yi yana stimulating ovary, ya sa a riƙa producing eggs da yawa a jikin uwa. Bayan an samu eggs ɗin, wannan kwai na halitta, za a jira sai su ɗan girma. In suka girma, sai a ƙara yin wata allura, in zan tuna sunan da ya faɗa, HCG. HCG. In aka yi wannan allura ta HCG ɗin, Zai sa a yi completing girman eggs ɗin. Bayan su an yi completing girman su, sai a yi extracting eggs ɗin daga jikin ita uwa ɗin, sai a samu test tube. Gabanin a yi extracting ɗin kuma, sai a shirya mahaifin wanda yake mai gidanta. In aka shirya shi kuma, sai a ɗauki semen ɗinsa da kuma ruwan asalin halittan jikinsa, wanda ana ɗaukan kaman kwatankwacin ƙwaya 100,000. To, a ƙa'ida a nan wajen extracting, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah ke cewa in za a ɗauki na mace, dole sharaɗi ne mace ta ɗauka a jikinta, ba namiji ba. Sai dai in ya zama darura an rasa macen namijin da zai yi, a macen da za ta yi, amma a ƙa'ida mace ce. Namiji kuma suka ce son samu ya zama zai yi muqaddimatul mu'amala ne da iyalinsa. Wannan ɗin idan ya yawa har ya kai matakin da wani abu zai fita a jikinsa ba tare da sai an zo an yi wani abu ba. Don wasu sukan ba da fatawar a yi masturbation, suka ce bai halatta, sai dai kawai shi da iyalinsa suke banta bisa ga alaƙar abin da shari'a ta halattar, har ya kai ga semen ɗinsa da kuma ruwan halittansa ya zo kusa, sai a karɓi wannan ruwan halittar da nata, sai a saka su a cikin wannan test tube ɗin. In aka saka a cikin test tube ɗin, sai a ci gaba da kula da su. Bayan kwanaki akan samu embryo, wato kamar ɗan tayin halitta, wanda Allah Ta'ala ya mana bayaninsa a cikin Suratul Mu'minuna akan matakan halitta, wanda Allah Ta'ala yake bayani a cikin Suratul Mu'minuna, tun daga magana da Allah ke cewa "Ula'ika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata alaqatan, fa khalaqna al-alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idhaman, fa khasawna al-idhama lahama, thumma ansha'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Mu'minuna, aya ta 12, 13, 14. To, yadda Allah ya bayanin matakan halatta a nan, sai a samu shi ɗan tayi. Sai malamai suka ce in uwa da uba ba sa haihuwa ne, sun ba da duk tazara da ya dace da shawarwari na likita na me za su ci, me za su sha, su haihu, Allah bai kaddara ba, kuma suna sha'awa, to ya halatta a yi IVF, embryo fertilization. A wajen yi ya halatta idan akwai da za a iya yi a samu twins, duka ya halatta. Amma ga wanda suke iya haihuwa naturally, babu wani intervention na dan adam, haka kawai su ce mu za mu je a mana test tube baby, malamai suka ce a nan bai halatta ba. Ai sa kai a wahala ne. Allah ya ba ku abu da sauƙi naturally, kuma mutum ya ce sai ya je an yi, suka ce a nan baya halatta. So idan wannan ƙarin da za a samu na twins ko 'ya'ya biyu ko sama da haka, ga wanda ba sa haihuwa ne ya halatta, amma ga masu haihuwa bai halatta ba, ko da na ɗaya a yi, bare a ce za a yi na biyu ko na uku, kamar yadda yake a cikin tambaya. Don haka malamai suka ce wannan bai halatta ba. Wallahu ta'ala a'alam.